Ga duk wanda yake sayayya a online ko ya fara tunanin cewa bari ya siya wani kaya online, akwai wani abu da yake faruwa da ya kamata ka sani. Za ka ga kaya a Instagram ko Facebook ana tallan shi, especially suna sa mishi farashi ƙasa da yanda ka sani cewa a store za ka yi tunanin cewa a bari ka siya wannan kayan ya fi arha. Kuma za ka ga most of the time suna cewa pay on delivery ne, ma'ana ba za ka ba da kuɗi ba har sai an kawo maka. Za ka yi tunanin cewa in haka ne ai ba za a cuce ka ba. So abin da yake faruwa shi ne, a lokacin da kake chatting da su, su ma za su yi contacting ainihin original dealer na wannan kayan, za su yi magana da shi, za su ba da address naka da komai, za su siya kaya, za a turo wajen da kake. So a lokacin da aka turo wajen da kake, su da kai da su kake communicating, za su gaya maka za a kawo, za a yi komai. Courier ɗin in ya zo zai baka kaya, za ka duba ka tabbatar da cewa komai lafiya lau, sai kai tura kuɗi. Abin da yake faruwa shine, a maimakon su tura maka ainihin account ɗin dealer ɗin ka tura mashi kuɗi, sai su tura maka account ɗin su macuta ka tura musu kuɗi. Immediately ka tura musu kuɗi, za su yi blocking naka. Shi kuma courier ba zai baka kaya ba sai ya tabbatar da cewa dealer ɗin ya yi receiving wannan kuɗin, shi kuma zai ce maka bai receiving ba. Daga nan me zai faru? Shikenan, ka yi asarar kuɗinka. Dole za su ce ba su san wannan maganan ba, su ɗauki kayan su su mayar. Don haka abin da nake cewa shine, anytime za ka siyayya online, ka tabbatar da cewa ka ga receipt, ka ga address, ka yi bincike sosai akan dealer ɗin nan kafin ka tura kuɗinka. Kar ka saki ka tura kuɗi a account ɗin da ba na kamfani ba. In ba haka ba za ka yi asarar kuɗinka kuma ba wanda ya isa ya dawo maka da shi. Allah ya tsare mu.